Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Tace fina-finai an ƙi cin biri an ci dila. Wata mata ta wa kanta yankan rago da gilas a Kano. Rahama Sadau ta dawo da ƙarfinta. A 'yan kwanakin nan an yi ta jin yadda shugaban hukumar tace fina-finai yake bayanin yadda hukumarsa za ta himmatu wajen ganin ta hukunta ko tace duk wasu fina-finai masu dogon zango da ake wallafawa a shafukan sada zumunta, musamman dandalin YouTube. Inda wasu ke ganin kamar hakan ba mai yiwuwa ba ne, duba da fina-finai masu dogon zango ba a iya Kano ake yin su ba. Idan ma hakan ta faru, wasu na ganin tamkar hakan zai daƙile masu ƙananan ƙarfi ne a harkar, ko kuma ɗora musu nauyi biyu bayan sun samu sahalewar gwamnatin tarayya su kuma nemi na jihohi. Sai dai ba nan gizo ke sakar ba, wani cin sabula da aka daɗe ana yi hukumar kuma aka gaza magancewa shi ne batun hannu ya san na gida da ake zaton hukumar na yi a harkar. Tun bayan da hukumar ta kama wasu 'yan masana'antar da ake ganin sun raba gari a siyasance, amma ba a taɓa ganin sun yi irin wannan kamun ga waɗanda ake ganin suna tsagen su ba. Wanda irin haka ce ta faru a kwanakin nan da ake wata dambarwa da wani mashiryin shiri, da wani shiri da ake zargin zai iya gurɓata tarbiyyar al'umma, musamman matasa. Inda hukumar ta shiga farautar shi, wanda hakan ya daidai da shirin sakin wata waƙa da wani mawaƙi mai tashe ke shirin yi, da ita ma ta ci karo da tarbiyyar Bahaushe. Amma kuma ba a ji ana shirin ɗaukar wani mataki ko na tsaftace kalaman da suka saba ka'ida ba da ke cikin waƙar. Ba za mu ce an saki layi a bidiyon waƙar ba, tunda ba ta kai ga fitowa ba. Amma tun a baitukan cikin waƙar duk wani cikakken Bahaushe da ya san sun ci karo da tarbiyya, wanda tun a yanzu 'yan matan Hausawa a TikTok ke wata irin rawa ta fitsara da zubda kima a dandalin, suna bin waƙar suna tattaɓa sassan jikinsu.
Ko da ganin yadda ake wannan rawa, kun san kalaman waƙa sun ba da gudunmawa asasa wannan rawa ta tozarci, inda wasu ke ƙorafi kanta da ganin kamar mai waƙar na da uwa a gindin murhu, shi yasa ba a ce uffan kanta ba. Kafin ita an yi irin wannan ƙorafi kan wasu waƙoƙi na Rarara da ake zargin shi da cin zarafin manyan ƙasa, har da inda yake kutuntuma a shari'a. Ana kuma ƙalubalantar hukumar tace fina-finai da rashin ɗaukar wani mataki a kai. Da wannan muke kira ga hukumar da ta dinga ɗaukar mataki na ba sani kan duk wani ɗanta na kusa ko na nesa da ake ganin ya saba ƙa'ida, ko ta hanyar kira da ba da shawara ne cikin salon gyara kayanka ga wanda ke buƙatar gyaran. Wanda hakan shi zai ƙara kwarjini da kima hukumar, ya kuma ƙara musu ƙarfin gwiwa ci gaba da kyakkyawan aikin da suka daɗe suna yi. Jaruma Rahama Sadau, bayan dogon lokaci ba ji ɗuriyarta ba masana'antar shirya fina-finai na Kannywood, ta dawo da ƙarfinta inda ta fara ɗaukar wani shiri mai dogon zango mai suna Matar Aure. An daina jin ɗuriyar jaruman ne tun bayan balahirar da ta faru na hotunan da suka tada ƙura a shafukan sada zumunta, har ta kai ga wani kafiri ya yi ɓatanci ga Annabi, wanda hakan ya kai ga an yi cakan jarumar, har ƙarshe ƙungiyar MOPPAN suka ba da sanarwar korarta daga masana'anta.
Da yake Rahama ta ci gaba da fitowa a fina-finai na kudu, wato Nollywood, har ma ta tsallaka ƙetare ta yi fim a masana'antar shirya fina-finai na Bollywood da ke India, amma ba ƙara ganin ta a wani fim na Kannywood ba. Hatta fim ɗinta mai dogon zango na 'Yar Minista da ke zuwa a YouTube ta dakatar da yinsa, wanda wasu ke ganin hakan yana da alaƙa da waccan dakatarwa da aka bayyana an yi mata ne. Sai dai kwatsam sai aka tsinka jaruma a kwanan nan tana ɗaukar sabon shirin nata mai suna Mata Aure, wanda hakan ke nuna jarumar ta dawo masana'antar da ƙarfinta. Walau waccan dakatarwa ba ta yi tasiri ba ko kuma ta yi kunnen uwar shegu da ita. Duba da a YouTube za ta saki fim ɗinta ko wani gidan talabijin ɗin. Kuma shi YouTube ba shi da alaƙa da wata ƙungiya ko hukuma. Kuma dai me akwai, za mu je za mu gani, wai an binne tsohuwa da rai. A nan kuma wata baiwa Allah ce ta yi wa kanta yankan rago da gilashin windo a Kano bayan ta fara cin naman jikinta ta kuma ciji mahaifinta. Wanda suke zargin kishi ne don za a yi mata kishiya ta kashe kanta. Amma 'yan uwanta sun tabbatar da rashin lafiya ce da ake zaton shafan aljanu ne ko kuma taɓin ƙwaƙwalwa, wanda ana shirin kai ta asibiti ma kenan mai aukuwa ta auku.
A cewar ɗaya daga cikin 'yan uwan marigayiyar mai suna Muhammad Sunusi, ya ce ta kashe kan nata ne sanadiyar ciwon karkarai, wanda har ta kai ga sun rufe ta a ɗaki na tsawon kwanaki sakamakon yadda ta koma tamkar mai taɓin hankali, wadda a ranar da suka buɗe ta, ta fito ta fasa gilashin tagar ɗakin da aka rufe ta, sannan ta yanka kanta a makogaro, sannan ta yanka makogaranta.
To hakikanin gaskiya, abu na gaskiya, abu dai mutane kowa dai sai dai ya faɗi abin da yake faɗi, tunda ita dai yarinyar nan asalin abin da yake damunta kankare ne a hannunta, kuma abin har ya zo kamar da shafa aljanu, mutumin da zai gutsiri naman jikinsa ya ci.
Kamar wani irin ciwo ne wannan a hannunta, yankewa ta yi kome?
Kankare ne har i janyo mata kamar taɓin ƙwaƙwalwa. Na za a ce saboda wani abu ya daɓa wa kansa wuƙa ko don wani abu, tunda ko kiran da aka yi mace aka za a kai ta da wano, aka kai ta nan kuma aka karɓo mata taimakon da za a karɓo mata, aka zo aka bata abu, kuma sai ya tashi har Allah ya kawo wannan tsautsayi ya faru.
To amma wasu kamar suna cewa kishi ne ya kai ta har ta ɗebi kanta ta je ta kashe kanta.
Yarinyar da take da haƙuri, in ma kishiya za a yi mata, ai wannan tana da haƙuri sosai. Yarinyar nan ba abin da ya dame ta akan kishi. Gilas ne irin na window sai amfani da shi.
DSP Abdullahi Haruna Kiyawa shine kakakin 'yan sandan a Kano.
Wata mata mai suna Maryam Usman, yar kimanin shekaru 25 da ke wannan unguwa, wato wadda dama ta dawo gida ne dalilin rashin lafiya, da tana ɗakin mijinta, wanda wato ta nemi a mai da ita gidan mijinta domin ya bata takarda. Ana hakan kuma wato ta ma dawo daga asibiti, ta yi tsalle, wato ta ciji mahaifinta a hannu, wanda da suka ga alamun abin da take yi shine wato suka ɗauke ta suka kulle ta ɗaki, wanda tana shiga ɗakin ta wato ciji yatsanta guda ɗaya, wanda ma ta cire shi yatsanta ɗaya na dama, wanda kuma bayan tana ɗakin wato ta fasa glass na windo ta caka wa kanta a wuya.
Dama tana fama da wata lalura ne ko kuwa ya abin yake?
To daga tambayoyi da muka yi wa mahaifan nata, sun tabbatar mana da cewa dama ta dawo daga gidan mijinta ne saboda rashin lafiya, wanda ana kan hakan ne kuma wato ta bijiro da yin wannan abin da suka ga alamu ta ciji mahaifin, shine suka kulle ta ɗaki, kuma sai ta je ta aikata wannan abu.
Ya kuke kallon wannan matsalar yanzu, tun da gashi da alama har yanzu tana nan?
Yawanci masu irin waɗannan abubuwa, yunƙuri ko kuma kisan kansu, zaka ga cewa kafin su yi sukan ɗauki wasu abubuwa da za su yi wanda ya kamata a ce in an sa ido an kula za a iya kiyayewa. Jan hankalin mu ga al'umma shine duk inda aka ga mutum ya fara canja wasu halayya wanda yake a cikin mutane, ya ɗauko wani abu na daban, to ya kamata a bincika domin a yi wa tufkar hanci tun kafin irin wannan mai faruwar ta faru.
Ko a shekarar da ta gabata sai da aka samu mutane sama da biyar da suka kashe kansu a Kano, sai dai wasu daga cikinsu an alakanta abin da suka aikata da taɓin ƙwaƙwalwa. Na baya-baya da aka samu a shekarar ta gabata dai shine na wani matashi da ya kashe kansa ta hanyar yanke al'aurarsa. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC, daga Kano a Najeriya.